Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 5TU community, ina mana barka da dare. Fatan mu da lafiya, Allah sa haka, amin summa amin. Masu kuɗin gobe da iznillahi ta'ala, kuma masu kuɗin yau da gobe zan ce. So alhamdulillah, ga sabon update daga 5TU, daga 5TU. So insha Allah da zan mana bayani dalla dalla yadda kowa zai fahimta. 5TU, in ba ku manta ba, an fara 5TU tun 2019 aka fara 5TU, wanda kuma a yanzu muna cikin shekara na in ce biyar kenan da 5TU. So al'adan 5TU shine duk shekara mutum zai je danna activating. Da an shiga sabon shekara, to mutum zai je ne activating account. So account ɗin shi ya canza. Idan an yi updating a cikin account ɗin shi, yana yi zai ga account ɗin shi duk wasu update ya abin nan. To amma akwai abubuwan da gaskiya ba mu yi ba a baya. So shine yanzu CEO ya ƙara updating mutane. Akwai yawancin jama'an da gaskiya har yanzu ba su je sun yi renew na account ɗinsu ba, ma'ana ba su yi update ɗin account ɗinsu ba. Kar ku manta, wannan renew da aka ce a je a yi ba wani kuɗi za ka sake sakawa ba, a'a, kuɗin da ke cikin account ɗinka shi kawai. Ba ma duk wanda ma ya riga ya cinye loan, ba ruwan shi ma da wani damuwa a ciki. Kawai abin da zai yi, zai bi wannan tsarin da CEO ya faɗa. Ga shi nan ya rubuto shi a rubuce, ya ce click menu, click account, click renew, click tap transaction password, submit, sai ka sake submit. So bi kawai shi kenan mutum ya gama. Kun gane ko? So ma'ana duk za mu je practically in nuna mana. Duk wanda ya san ya yi registration na 5TU tun daga farkon daga shekarar 2023, duk wanda ya san ya yi a 5TU 2023, to yanzu an riga an shigo 2024. Akwai abubuwan da yake wuce ma gaskiya da dama. Yawancin mutanen mu gaskiya su abubuwa ya ya wuce su sakamakon ba su je sun yi wannan abun da CEO ya ce a je a yi ba. So yau ya yi update mutane, gaskiya ya yi update ɗin, na ganin tun kwanaki yake ta update mutane. Yawanci wasu sun ankara sun je sun yi, wasu ba su ba. So ni ma yau na samu na je na yi nawa, amma zan nuna mana yadda za mu bi kowa ya je ya yi nashi immediately. Kar ka ce wai za ka sa kuɗi, ba wai sai ka sake sa ko sisi ba. Abinda kawai ake buƙata ka je ka yi. Duk wanda ya san yana da members, yana da mutane a ƙasan shi, to lalle lalle in yayi ya sa su je su yi. Kafin ya sa su je su yi, shi ma ya je ya yi. Allah sa jama'a da dama za su fahimce ni kuma za su bi abin da na ce a je a yi. Allah Ubangiji ba mu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya samu dace. A arziki daga Allah 5TU. So ku biyo ni sannan hankali, zan nuna mana da za mu je mu yi wannan activating account namu. So mu sa mu je mu yi submitting successfully. Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Ku biyo ni sannan hankali insha Allah. So farko dai idan ka shigo cikin account ɗinka gaba ɗaya kamar haka, ya riga ya buɗe maka haka. So abin da za ka yi a nan shine za ka zo ka taɓa yan kayan kan nan guda uku, ga su nan kamar haka. In ka taɓa yan kayan kan nan guda uku kamar haka, so za ka zo ka taɓa mene? Account. Ga shi nan account. To mun riga mun taɓa account, me za mu yi? In muka zo nan ƙasa za ku ga sun ce renew account, renew account. Kun gan shi ko? Kun gane renew account? To shi za ku zo ku taɓa. To mun taɓa renew account kamar haka, so za mu jira shi. Kun gane ko? Za mu ɗan jira shi har ya ƙarasa buɗewar shi. So yana da issues na network ne. So idan ya buɗe muku haka renew account, kun gane ko? So in kuka duba date ɗin nan za ku ga menene hakan yake nufi. Kun ga na shiga wannan abun ɗin 2020 nawa, 10 ga watan mai nawa ne, gashi nan 5 ga watan 10 2023. Kun gane ko? Da ƙarfe 4 da wani abu. So wannan kuma gashi nan date ɗin dai ne. So kun gane ko? So gashi nan yanzu kuma idan na yi renew zai koma 4 ga watan abin da zan sake renew ɗin account ɗina. Kun gane ko? Idan na yi renew ɗin na expiring date ne wannan. Kun gane ko? Expiring date. So ni kuma yanzu ina so zan yi renew. To kawai nan guraren password ɗinka za ka sa a nan gurin. Kun gane ko? Bari mu sa password kamar haka. So bari password ɗin ya fita. So password kawai zan je in sa kamar haka. Gashi na riga na sa password, zan taɓa submit. To za mu jira. So zan ƙara mene? Zan ƙara taɓa submit. Kun ga dama na ce muku submit so biyu ne. So kun gani wannan ɗina successfully renew, na riga na renew account ɗina successfully. So shikenan, abinda suka cira kawai $20 suka cira a cikin account ɗina. Dama haka abin yake gaba ɗaya. Kun gane ko? So kuma gashi nan kuka duba date ɗin. So wannan da na shiga ne yanzu, ga shi nan na yi renew account ɗina. So yanzu ga date, expiring date ɗina nan yanzu.
So yanzu zan yi wannan na shekara mai zuwa kenan, kun gane ko? So wannan shine hanyar da ake bi a renew na account ɗin mutum ya dawo new one. Duk wanda yake so ya shiga sabon tsari na wannan tsarin, ma'ana samun da za a riƙa yi da wannan karan da wancan na 2023 ba ɗaya ba ne, akwai bambanci. Don haka members, kowa da kowa sai ya yi ƙoƙari, sai ya je ya yi mene, ya samu ya yi renew ɗin account ɗin shi, ya dawo bakin aiki. So wannan shine. Da haka ina son jama'a, da Allah wannan bidiyo nawa a sharing ma members ɗinmu Hausa Arewa don su sani akwai abubuwa da dama da yake wuce su sakamakon ba su renew ba. Kar ka bari ka ce wai sai date ɗin ya ƙare. A'a, an riga an yi sabon updating, an yi sabon tsare-tsare. Ka samu ka shiga cikin wannan sabon tsare-tsaren da aka yi na yadda income ɗinka zai ƙaru da yanayin da tafiyan abubuwan za su rinka tafiya so successfully ba tare da wani matsala ba. Wannan shine a taƙaice bidiyon da zan yi mana akan 5TU update da suka yi yau. So Allah ya ba mu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba. Duk wanda kuma ya san bai yi registration ba, to zan aje bidiyo, zan aje link a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Abinda kawai zai amfani da shi shine only $21 zai amfani da shi ya je ya anshi loan na dala 375, wanda zai ci gaba da samu da zaran ya gama biyan loan ɗin shi akai akai, domin duk wata za su riƙa aje maka dala 60. Duk wata za su riƙa aje maka dala 60. Kun ga dala wata 6 ka riga ka gama biyan loan ɗinka successfully, sai ka fara earning abin da kake da shi. Jama'a, kar mu wasa da wannan big opportunity na 5 to you. 5 to you alkhairi ne. 5 to you, Allah Ubangiji ya taimake mu, ya ƙara ɗaukaka mana wannan kamfani. Kamar yadda na gaya muku, wannan kamfani ne da daɗe wanda idan mutum yana so ya nemi tarihin 5 to you, ya shiga YouTube, ya shiga Facebook, ya je searching, ya ga shekarun da 5 to you suke muke tare da su, kuma ake gwagwarmaya ana samun alkhairi. Kar mutum ya tsaya ya bar account shi a ce sai account shi ya ƙare, domin akwai abubuwan da a wannan shekara an yi duk ba mu yi ba, ba mu sani ba, kuma yana wuce mu. To duk wanda ya san yayi a wancan lokacin, ko da a ce yau account ɗinka bai riga gama settling ba, ma'ana ba kai settling loan ba, so ka je ka taɓa. Idan ya baka dama kai renew, in dai ka san ka daɗe a 2023 ka je kai, za ku ga bayanan da ne na sa muku a group. Bari ƙara komawa ku ƙara gani saboda ku ƙara tabbatarwa. So wannan dai shine update da kuka gani. Sun ce all members who joining 5 to you 2023 can click renew and joining 2024 plan. Check in your loan has been settling. Ba ka duba loan ɗinka idan ka yi settling, kun gane ko? So in ka yi settling, so ka je ka renew, kun gane? So wannan ma ina gana magana ne akan wanda suka yi settling, kun gane? So wanda ba su settling ba, maybe kila suka iya dan jira kenan, kila ko su settling. Amma duk wanda ya san cewa yana da members a kasan shi, lalle lalle ya je ya yi, wanda musamman ma wanda suka yi settling. So ga shi nan bayanan da suka ce click menu. Duk da na yi wannan bidiyo. So Allah Ubangiji ba mu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya samu dace. Wannan voice ne wanda yake duk wanda suke da 5 to you, so su je su ƙoƙari su je su. Allah ya datar da mu. 5 to you arziki daga Allah. 5 to you community, barkanmu da dare, da fatan mu da lafiya. Allah sa haka, amin summa amin. Naku har kullum bai magana ya mai Hassan. Allah Ubangiji ba mu sa'a, ya ba mu alkhairin sa baki ɗaya, amin summa amin. Sai a ba hankali a kalli bidiyon. Wanda ya riga ya yi anshi loan 2023, so ya je ya yi renew din account din shi. Wanda ya riga ya ansa 2023, ya je renew da account din shi. To Allah ba mu alkhairi baki ɗaya, amin summa amin.